أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yana ɗauke.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan Utako Bega Junction, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya a nan babban birnin tarayya Abuja. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2024. Kamar kullum, bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da ba marayu gudunmuwa, Allah maɗaukin sarki zai tausaya mana. Ku ci gaba da ba marayu gudunmuwa, Allah ya sa wa rayuwarku albarka, ya tsaye muku zuri'arku bayan rayuwarku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya ya je muku maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ran tashin alkiyama. Alhaji Abdulbasit Sa'ad, Alhaji Abdulbasit Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Hamza Zubairu Dalhatu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Alhaji Abdulbasit, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsa, kar ka bari ya ga baƙin ciki a zuri'arsa. Ya Allah, mu da shi Allah ka sauƙaƙe mana maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a firdaus ranar tashin alkiyama. Hamza Zubairu Dalhatu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi dukiya albarka. Idan iyaye suna raye, Allah ya musu albarka, in su riga mu, Allah ka rulbe su da rahama. Yakubu Sale ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka Yakubu Sale da alkhairi, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Mai Kaba Muhammad Kabir ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Mai Kaba, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Sanda 'ya'yansa za su yi marayu, ya Allah ka kula da su. Daga nan sai Habib Shelters Limited. Habib Shelters Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wannan kamfani Allah ka masa albarka, ka yi jagororinsa da ma'aikatansa albarka.
Da inda za su samu riba ta halal, Allah ka nuna musu. Inda za su zuba jari a taka shanyar aljanu, Allah ka tsare su. Akwai Alhaji Sani Bashir Ƙaraye da Luqman Muhammad sun aiko marayu gudunmuwar 15,000 5,000, 30,000 kenan. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi duke su albarka, ka yi rayuwar su albarka, ka yi zuri'a su albarka. Wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwa naira 10,000 10,000. Su shida sun haɗa wa marayu gudunmuwar naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka. Wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 112,000. Waɗannan bayan Allah gaba ɗayan su Allah ka san su. Allah ka sa aljannar su ta zama kuma gare su. Waɗanda suka fara miƙo gudunmuwa a masallaci sun miƙo naira 6,700. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyar su albarka, ka yi rayuwar su albarka. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000, ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a. To muna farawa da kai karan kanka, Allah ya maka albarka, Allah ya wa arzikinka albarka. Mahaifiyarka kuma idan ciwo take fama da shi, Allah ya bata lafiya. Idan damuwa ake da ita, Allah ya yaye. In kuma ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya lulluɓe kabarinta da rahama, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya sa kyawawan ayyukanta su dinga ɗebe mata kewa a cikin kabari. Allah ya sa a buɗa mata kabarinta, a faɗaɗa mata shi madal basar. Allah ya sa mu da ita mu tashi a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar tashin alƙiyama. Gudunmuwar da bayan Allah suka aiko marayu a yau, ₦1,698,700. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah maɗaukin sarki zai taimake ku. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, ɗaya daga cikin yan uwa tun daga jihar Gombe ya kawo mana ziyara a wannan majalisi, shi ne Alhaji Adamu Inuwa Pantami, wanda kwamishina ne na Ministry na Youth and Sports na jihar Gombe. Muna addu'a, kwamishina, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, ina muka kwana da rama?
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah madaukin sarki ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka, Allah ya ishe ka. Wanda Allah ya ishe shi an gama. Hasbuka Allah, ba ka da buƙatar kowa, kowa ma ya jaye jiki, Allah da kansa ya karɓi aikin.
Allahu akbar.
God has taken over. Wa zai iya karya ka? Allah ya karɓa, ba mai iya karɓa ka. Wa man ittaba'aka, wannan wawu ita ake cewa wawul ma'iyya.
Na'am.
Allah ya ishe ka, sannan Allah ya ishe waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Yadda Allah zai baka kariya, to haka waɗanda ke tare da kai suka bi ka, suka maka biyayya cikin masu imani, Allah maɗaukin sarki su ma yana tare da su. Su waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda Allah ya koshi?
Sahabbai.
Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya kira su da mu'minin, mu'minai. Eh, kai, sahabbai sun samu shaida daga Allah. Jiya mun ce Allah ya yi wa sahabbai abubuwa guda 10 da bai yi wa kowa ba. Mu ambaci guda nawa? Guda bakwai.
Na'am.
Saura guda nawa?
Saura guda
Guda uku. Na takwas, sahabbai Allah ya ba da wata shaida a kansu wanda ba wanda ya samu wannan shaida sai su. Shaida ta fi kowace shaida wahala. Wace shaida ce wannan? Shine su duk abin da suke yi dan Allah suke yi.
Allahu akbar.
Ikilasi dan da Allah ke ganin shi?
Sai Allah.
A ina yake?
A zuciya.
A zuciya yake.
To Allah da ke kallon zuciyar ya kalli zuciyar sahabbai, ya ga dan Allah shi kaɗai suke yi. Ba irin mu ba ne, ko na fila kake yin matar ka ta shigo sai ka canja murya, ka ji ka wani makala makogoro haka ya kai gwadin ta jawidi saboda hajiya ta maka jinjina. Ka manta a gaban wa kake? A gaban Allah kake. Allah ake so ya maka jinjina ba ya hajiya ba. Wani ya marare ce yana sallah ya langabe kai gaban imani na diga. Bayan ya gama sallah yana kusa da shi ce, kai, amma sallar ka na ta ban sha'awa yadda kake yi ta cikin natsuwa. Ya kalle shi ya ce, wa ma zalika inni sa'imun. Ya ce ai akwai abin da ma baka sani ba. Bayan wannan natsuwa da kaga yana ya sallah, to kuma azumin nafila nake. Da Allah wannan ina na ta take ta bi guguwa. To amma sahabbai, Allah madaukakin sarki ya ce su dan Allah suke.
Allahu akbar.
Allah ne ba da shaida. Allah raba ki ta suratul Muhammad, Allah ya ce Muhammadur Rasulullah.
Muhammad, suratul Fath ke.
Suratul Fath, ba Muhammad, suratul Qital.
Suratul Qital. Alladhina kafaru.
A aya da ka karanto din daidai da suratul Fath.
Muhammadur Rasulullah.
Yau wadan birni karame mai ta mana.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Karame mai ta mana ana raba.
Muhammadur
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Allahu akbar.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah madaukin sarki ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka ji mai gida wanda Allah ya bada shaida da kansa. Ko ka yadda ko baka yadda ba, manzon Allah ne. Ko ka bi shi ko ka ce ba za ka bi shi ba, oho, manzon Allah ne. Wa ya ce manzon Allah ne? Allah da ya aiko shi ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Wannan ma'iyya din da aka ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Dan Allah, su wane ne suke tare da shi?
Sahabbansa.
Sanda aka sauka da ayar, duk tare muna akwai wanda yake nan?
Ah, na'am.
Babu. Kuma yana nan? Bai nan. Ɗabarisi yana nan? Bai nan. Kulaini yana nan? Bai nan. Mai ɓaraguzo yana nan? Bai nan. Abubakar fa?
Yana nan.
Yana nan. Umar fa?
Yana nan.
Yana nan. Usman?
Yana nan.
Yana nan. Aliyu?
Yana nan.
Yana nan. Amarya Aisha?
Tana nan.
Tana nan. Amarya Hafsa?
Tana nan.
Kusan ba wanda ishiya suka tsana kamar wannan. Da Hafsa da me? Da Aisha. Me yasa suke jin haushin Hafsa? Sai Sayyidina Umar ne shi rusa gwamnatin su ta Farisa. Me yasa suke jin haushin Aisha? Saboda ba sa son abin da Annabi yake so. Shi kuma Annabi an tambaye shi, duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza, yace babanta.
Magana ta ƙare.
Wai ba ma wani kiran suna babanta. Allahu akbar. Uwar mu ne kenan. Babbar jami'a da ta karantar da duniya addinin musulunci. Dan shi ya ce shi ba uwar shi bace, muka ce dama ba uwarka bace. Muka ce ai shi mun san uwar shi, fa ummuhu.
فأمه هاوية.
Wace ce?
وما أدراك ما هي.
Sai kai bayani.
نار حامية.
Mu dai uwar mu ce. Sai kuma fa ummuhu, ai tun daga sunan kasa akwai matsala. Ka san za a ji jiki. Hawiya. Allah ka raba mu da wuya. Narun hamiya kenan. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, amma ruhama bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu. Nan gaba za ku ji yadda sahabbai ke mu'amala da tsakaninsu. Sai na gaya muku ya hudda take tsakanin sahabban manzon Allah da Ahlul Bait. Ku ji soyayya da ƙauna da ba taɓa irin ta a tarihin duniya ba. Amma maƙiya Allah da suka ce sahabbai gaba suke da Ahlul Bait, Ahlul Bait gaba suke da sahabbai, an ja layi, dole ka zaɓi ɗaya. In kana tare da sahabbai, kana tare da sahabbai. In kana tare da Ahlul Bait, kana tare da Ahlul Bait. Amma ba dama kana son sahabbai kana son Ahlul Bait a lokaci ɗaya. Wannan shegataka daga baya aka kirkiro ta. Za mu ji menene alaƙar Ahlul Bait da sahabbai, ya suka rayu, me alaƙar Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar, me alaƙar sa da Sayyidina Umar, me alaƙar sa da Sayyidina Usman, me alaƙar Sayyidina Umar da familin Sayyidina Aliyu, me alaƙar Al-Hasan da Al-Hussein, wani irin ƙauna suke yi wa Sayyidina Abubakar da Umar. Za mu karanta wannan Allah ya. Ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Allah ya ce tarahu, za ka ga su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rukan, suna yi wa Allah ruku'u, sujjada, suna yi wa Allah sujada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, dan neman yardar Allah da neman falalar Ubangiji, ba dan neman yardar kowa ba sai saboda neman yardar Allah.
Allahu akbar.
Waye ba da shaida cewa sahabbai dan Allah suke yi? Allah ne ya ba da shaida. Allah ce sai ba hum fi wujuhihim min athari sujud. Alamun su na ga goshin su. Da ka kalli fuskar sahabi zaka ga hasken imani da alamu na sujada. In ji Allah madaukakin sarki. Allah ce zalika masaluhum fit tawra. Wannan shine misalin da Allah ya buga akan sahabbai a cikin at-taura. Ashe hatta at-taura akwai maganar sahabbai. Allah ya ce wa masaluhum fil injil. Misalin sahabbai kuma da Allah ya buga a cikin Linjila, ka zar'in akhraja shad'ahu, kamar ai shuka tsiron ya fito da ɗan wannan ganyen nasa na farko mai laushi. A za ka ganyen kamar bai da ƙarfi ko ɗan laɓu-laɓu, amma da yardar Allah wannan ɗan ganyen mai laushin shi zai fasa ƙasa ya tumɓuko wani ɓangori na ƙasa ya yi waje da shi. Haka sahabbai ana rena musu wayo, ana ganin ba su da yawa, ba su da makami, amma haka suka tunkuɗo manya-manyan dauloli na kafirci suka jijjigo su, kamar yadda wannan ƴan shuka da za ta fito ta fasa ƙasa ta tsago ta. Allah ce fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqi. Tun ana ganin da hannu za a iya tugewa, idan kamin ka ankara da taimakon Allah wannan ciyawa ta yi ƙarfi, ta tsaya akan ƙafafunta, ta kai lokacin da in ka zo da gireda ma ture ta ba za ta turu ba. Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ka wa masaluhum fil injili ka zar'in akhraja shadahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu al-kuffar. Manoma da sun gani sai abin ya ba su sha'awa.
Yu'jibu zurra'a.
Eh, yu'jibu zurra, masu shuka manoma, A Qur'ani mai girma Allah ya kira manoma da kuffar.
Hadid ne wannan.
A suratul Hadid. Me yasa ya kira su da kuffar? Kafirci yana rufin imani ne ko? Haka ne? Na'am. To manomi kuma ya zo zai shuka, idan ya zuba ƙasa sai ya turo ne, in ya zuba iri sai ya turo ƙasa Ya rufe.
Ya rufe ba.
Saboda wannan rufewa ne sai yasa aka kira manoma da kuffar, ba kafirai na kaulasan ba ne. Kuma kana ga wani manomi ka ce masa ya kafir, in ya ɗauko farna ya sayo kanka, kada ka ce a waje na kaji. Allah ka gafarta mana. Yujibu zurwa li yaghiza bihim al-kuffar, domin Allah madaukakin sarki ya fusatar da kafirai da su. Kuma duk duniya, duk maƙiyin Allah, duk maƙiyin musulunci, wanda zai fara jin haushi su ne sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Sai aka ce minhum. To wannan min ɗin ita ce maƙiya sahabbai suke fakewa. Sai a ce ai ga Allah ma ba cewa dukkan su da yan aljanna ba, ai minhum, min aka ce wani ɓangare daga cikin su. Allah ya musu alƙawarin magfirata, wata gafara, wa ajran azima, da lada mai girma. Wannan fasarar taka jabun fasara ce. Duk ɗan bid'a dama sai ya samu mutashabi min alqur'ani, anan yake makalewa. Je mun karanta ayoyi muhukamai da suka tabbatar da sahabban manzo Allah akwai na wuta a cikin su ko dukkan su yan aljanna ne? Dukkan su yan aljanna ne. To nan da aka ce minhum din, wannan wace irin min ce? Ai gashi an ce minhum, daga cikin su kenan, ba dukan su ba. To wannan min ɗin ma'anarta ba daga cikin su ba ne. Me ma'anarta? Min a harshen Larabci tana zuwa da ma'anoni da yawa, wajen ma'ana 10 take zuwa da shi. Akwai min da ake cewa ibtida'iyya, wato min ta farawa, inda take nuna da daga wuri kaza aka fara, ba wai ɓangare ake magana ko sashi ba. Ana rama subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya fiye dare daga da bawansa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya Isra'i da shi. Daga ina ka Isra'il? Sai aka ce min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Daga nan aka fara tafiya zuwa ina? Ila al-masjid al-aqsa, zuwa Baitul Maqdis. Kenan wannan min ɗin ba tana nuna sashin wani abu ne, tana nuna daga ina aka fara ko
Ibtida'il gaya.
Zuwa ina?
Zuwa wani guri.
A gane karatu?
Na'am.
Akwai min ana ce mata sababiyya. Ita tana faɗin dalilin da yasa aka yi abu ne, ba wai duk min ɓangare take bayarwa a Larabci ba. Shi ba ƙauye a ilimi abin da ya harkar da shi ke. Akwai min takan zama sababiyya. Ƙur'ani ya ce mimma kadi'atihi.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ya ce min, sannan ya ce ma kadi'atihi.
Na'am.
To ita wannan min ɗin sababiyya ce.
Na'am.
Mimma kadi'atihim ai bi sababi kadi'atihim. Karatu ya fito fili ko bai fito ba?
Alhamdulillah.
Mimma kadi'atihim ai bi sababi kadi'atihim. Wannan min ɗin sababiyya ce.
من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah ce lil fuqara al muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim.
Na'am.
Allah yana magana kan wayannan fakirai da suka hijira, su ne muhajirun a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda aka fidda su daga dukiyarsu da gidajensu. Wato ba za ka san Barin gida na da matsala ba sai ka je aikin hajji. Kaga da aikin hajji da ka je kusa da ɗakin Ka'aba ka je ko? Wallahi ana gama aikin hajji sai ka ji gida kake so ka dawo.
Ƙwarai da gaske.
Ba sani ba ko kaɗai nake jin haka.
A'a, ba haka haka ne. Karamakallah.
Da an kammala aikin hajji, an kammala komi, ka je wajen da alhazai ke tashi, ga yadda alhazai ake rikici da su, sai ga zaman ba shi ne ake kokowa da shi ran da zai zo yana so su ya riga kowa zuwa ba. Amma yanzu an kammala komi, hankali ya koma ina? Hankali ya koma gida. Akwai wanda muna ɗaki ɗaya tare, ya ce wallahi Makka ba domin mutane na sun fidda ni daga gare ki ba, wallahi har in mutu ba zan bar ki ba, nan zan zauna.